Haba Ummi, bismillah ga kujera can kuma sai ki zo nan ki zauna.
Haba dai, na fi son in zauna a nan kusa da kai, ta yadda zan dinga shaƙar wannan daddaɗan ƙamshin jikin naka.
Ummi, so nawa zan gaya miki cewa ina da mata kuma ban da ra'ayin ƙara aure yanzu. Ita kanta matata so nake ina ta ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗaura min a kanta. Tana mun complain cewa bana bata lokaci, bana kula da ita saboda yanayin aiki na tafiye-tafiye ne. A haka ke tunanin ke ma za ki aure ni? Nauyin guda ɗaya ma na kasa saukewa gaba ɗaya. In na tara ku biyu kuma yaya kenan?
Ka gani fa ba sai ka aure ni ba, kawai ina son kasancewa da kai sau ɗaya tak a cikin rayuwata, saboda in kashe ƙishin ruwan da ya taso min a cikin zuciyata.
A to in dai kishi ne wannan akwai ruwa a fridge ai ba.
Dakata! Kai ne ruwan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban fahimci me yake nufi ba Ummi.
Ka kasa fahimta na. Ina son ka, kuma ina son kasancewa da kai. Ko da hira nake yi da wani ba na samun natsuwa da kwanciyar hankali. Har sai na tuna ka. Don Allah, ka kasance da ni ko da sau ɗaya ne.
Yanzu dai da Allah da Annabi kawo fayil ɗin duba su kawai. Inna lillahi wa
Ba rashin ci ko sha, akwai kulawa gunsa, sai dai haƙina bai biya a matsayin mata. Kanan mijina.
Sannu da hutawa. Me kuma kake min bincike a waya?
Wallahi ina duba wani abu ne, ina kallo ne.
To, yanzu dai ƙarfe nawa? Yana da kyau ka tashi mu tafi.
Don Allah ki bari sai an yi sallah mana.
Wai kai baka damu ba ne?
Ni ban nake a damu.
To in ka damu yanzu fa ka duba ka gani har an sallar magariba. Ya kamata ka tashi mu tafi haka.
Don Allah ki bari sai an yi sallar isha'i. Idan aka yi sallar isha'i ba shikenan ba sai yanzu in same ki a ɗaki ba?
Kaga in za ka tashi mu sai ka tashi mu tafi. In muka je can sai mu yi sallar isha'i. Tunda ai dai ni ma dai ba kafura ba ce ko?
Kai, na ga dai duk kin damu.
Ba dole ba? Gaskiya ni ka tashi mu tafi.
Me yake ci na baka na zuba?
Kaga in za ka tashi mu tafi kawai ka tashi mu tafi.
Ki je kawai zan taho.
Don Allah ka tashi mu tafi.
To shi kenan.
Na ɗauki yarda na baki ki.
Musa, dan Allah shawararka nake nema.
To Hajiya, shawara na kuma?
Musa, MD ne, ina matuƙar son sa, ina kuma ƙaunarsa, amma kwata-kwata ya kasa fahimta na. Shi yasa nake neman shawararka don ganin yadda yake son ka kuma yana jin maganarka. Don Allah ina so ka je mai da maganata, ka nuna mai ina cikin damuwa. Ka nuna mai yadda nake son sa, amma don Allah kar ka nuna mai mun yi maganar ni da kai. Ka ji?
To ku mata kuka kasa shawo kan shi, ni kuma wani irin gudunmawa zan baki?
Duk ba wannan ba, na san yana jin maganarka. Kuma na san zai tausaya min idan har ka je mai da magana. Kuma na yi maka alƙawari in har ya amince da soyayyata, na yi alƙawarin zan baka 20,000.
20,000? To insha Allah Hajiya, ne miki alkawari zan baki gudunmawa daidai gwargwado akan wannan lamari.
To shikenan, na gode sosai.
Na gode ni ma sosai Hajiya.
Ok to. Ok, kayan Abuja ma sun ƙaraso?
Allah ya taimaki MD.
To ba matsala, zan kira ka. A A Musa, Musa.
Allah ya ja da aikin MD. Allah ya ja da aikin MD.
Musa.
Allah ya ma CEO na wannan kamfani.
Musa kenan.
Allah ya ma CEO na wannan kamfani.
In an Musa.
A oga yau alhamdulillah masha Allah.
Eh?
Ranka daɗe, akwai abin da ke faruwa ne. Na ce ya kamata in zo in gaya maka.
Allah ya sa lafiya. Kamar me kenan?
Ha, ba lafiya ba ne. Saboda yanzu na wuce na ga Ummi a nan wajen tana ta faman kuka kuma tana ambatan sunan ka, ranka daɗe.
Subhanallah, me ke faruwa?
To Allah ga dai shi nan dai shi ne nace dai bari in zo in same ka.
Daga nan wajena take. Ummi, na mata bayani gaskiya, ta zo min da magana soyayya ne. Ni ko ba na so in yaudari mutum ko in ga mai wata magana wanda ba daidai ba. A zahirin gaskiya ba zan iya ƙara aure yanzu ba. Saboda ita kanta matata da take gida na kasa sauke nauyin da Allah ya ɗaura min a kanta.
Ka san yanayin aikinmu na tafiye-tafiye ne, yau ba ni garin nan, gobe ba ni garin can. Ban ba ta lokaci, ban ba ta kulawa. Tana complaining, tana kuka akan haka. To yanzu kuma fi sabilillah kuma gashi ban wuce shekara ɗaya ba. Ta ya kuma zan iya ƙara wani aure bayan ta gidan ma ban gama sauke nauyin da Allah ya ɗaura min ba?
To ranka daɗe, ai ita wancan tana can, idan ka zo nan ai kana da wani mafita.
Subhanallah, ni bana fatan in irin wannan yawace-yawacen da gantalin nan. Kawai dai da da hali ne zan iya aurenta, amma tun da ka ga naƙi ba hali, da Allah ka ɗan wakilce ni ka ɗan gaya mata ƙila kai za ta ji maganarka.
To ranka daɗe, ba komai. Yalla bai na kan ka ciro 500 ɗazu ko?
Eh wallahi, to ai da na tunanin zuciyarka ta narke da tausayi ne ma kuɗin ma yau baka buƙatar shi.
A ya toshe wannan kafa.
Musa Musa.
Sai oga, sai oga. Allah ya ma CEO oga.
Musa Musa kai aha.
Sai oga.
Ƙanin miji ne ko masoyi ashe idan kuskure.
Hajiya. Na same shi. Wallahi tallahi Hajiya na karaya. Saboda na je na samu MD, kin san yana da wuyan sha'ani. Ina fara masa magana ya fara gaya min iyali iyali, sai ka ce akan shi aka fara aure.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ina cikin matsala yanzu, ya kake ganin za a yi? Ka bani shawara.
To Hajiya, sai dai wata shawara da zan baki. Idan ya tashi a nan gida yake tafiya, kin san ko irin yawon daren nan baya yi, sai ki bi shi gida.
In bi shi gida kuma? In bi shi gida in mishi me?
Hajiya, ke fa mace ne. Dan ki sisi nan naku ta mata Hajiya, ki ɗau wanka wanda kin san maza rauni gare su. Lokacin da ma komai zai tafi Hajiya ai.
Malam Musa kenan. Kai ma ina ganin ka haka ashe baka ji?
A'a ba Hajiya, ai ni ma ina gaya miki ƙwallon shege ne. Allah ne kawai taro ni.
To shikenan, babu matsala, zan yi amfani da shawararka. Bari na ji.
To Hajiya, za ki tafi ko ɗan wanke ba za ki bani ba?
Musa kenan, har yanzu fa aikin nan naka bai faɗa ba fa.
To Hajiya, wannan gingimarin shawara da na baki sai da fa na je na same shi, ko baki shaida ba ne?
Shikenan, babu matsala. Na ga one five.
Lallai Hajiya. Ka ce Hajiya bayan na sigari har da na ƴar mu kenan, ka ce yau sai na kuskura kenan.
Ai Musa kakka damu, idan har aikin nan ya faɗa ko bayan 20,000 ɗin nan akwai wata kyauta mai tsoka. Na gode.
A to alhamdulillah Hajiya, Allah ya biya Hajiya. Hajjaju, sai kin samu MD. Wallahi kin same shi.
Dukannin abin da ya faru ku daina zargina. Kamar ga
Ya dai? Zauna mana.
Kai.
cikin bayani.
Ina ɗan jin ɗan tsoro ne wallahi.
Na me fa?
Yanzu a cikin ɗakin nan, a gadon yayana kuma?
Ka ga dan Allah ka zauna, me haka kake yi?
To.
To haba ko kai fa?
Ni wallahi tsoro nake ji wallahi.
Me kake jin tsoro?
A cikin ɗakin yayana? Kuma akan gadon shi ma?
Yayanka, ka fi kowa sanin halin yayanka. Hmm? In ya tafi fa yana kwana 5. Bari ma wani zubin yana wuce sati ɗaya. To menene a cikin abin damuwa? Kuma gashi ma yau ya tafi. To kaga ba ma wani tunanin zai iya dawowa.
To me zai hana kawai ki kama mana hotel kawai?
Hotel? Kai, kaga dan Allah. Ka daina maganan wannan hotel ɗin. Mu da muke neman rufin asiri, me zai kai mu kuma a hotel? Hmm? Ko so kake asirin mu ya tonu, duk da an ba mu damar yin haka.
To. Kai. Amma duk da haka dai ina fargaba kuma ina tsoro wallahi.
Eh, ka san halin fa da nake ciki a gidan nan. Ka fi kowa sani. To kuma sai kana kawo min maganan wani yayanka. Don Allah ka daina maganarsa. Ko dai baka suna ne?
Haba, ina son ki mana sosai. Amma sai ina tunanin kamar na miki yaro.
Kaga, bar maganan yarintanka. Abin da manya suka kasa yi, ai yara sai su maye gurbin su yi ko? Don haka yanzu ni ba yarintarka ba ce a gabana don Allah.
To shikenan.
Yare, ya na ga kaman baka farin ciki ne?
Ba dole na yi farin ciki ba. To shikenan.
Yare?
Ba komai. Shikenan.
Ko dai kunya kake ji? To tunda kunya ta kake ji bari in kashe.
Ba rashin ci ko Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu, ganin miji ne.
Duniya gaba ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya, wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu, in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za muna waybill ɗin maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da outside Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya, yanzu haka magani yana Saudiya, Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kafin mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.